Illa min munafikin marikin, babu mai aikata laifi ɗaya daga cikin laifukan da aka lissafa sai mutumin da yake tantagaryen munafiki. Ba munafiki temporary ba, munafiki original shine wanda zai aikata wannan. Munafikin da manzon Allah sama aka kashe shi akan ya zagi manzon Allah sama, munafiki ne temporary? Ba temporary ba ne, munafiki ne original, munafiki ne original. Au mu'anidin maridin, ko mai tsananin ƙin addinin musulunci, mai adawa da musulunci, ko a cikin kafurai mai tsananin adawa da musulunci ne zai aikata waɗannan laifuka ɗin. An ka ji mutum ya fito yana zagin musulunci, kamar da wasu fastoci suke fitowa yanzu a social media, ai kuna ganin su ko wani azzaman ko wani wane ne, ana zagin musulunci, a zagi musulunci, a zagi musulmai, a zagi musulunci, a zagi musulmai. Kuma mu muka ja mu kanmu. Ai da Allah ya faɗa yi, kar ku zagi waɗanda ba musulmai ba, za su zagi musulunci ba, za ku jawo ma Allah zagi. Don su abin da kuke gani a gurinsu abin banza ne, su a gurinsu abin banza ne. Lakum dinukum, to me amfani lakum dinukum waliya din? Ina ranka da abin da kiristoci suke yi, ka ɗora shi a social media kana zagin su, kana tsine musu, kuma kai sai su barka haka? An su barka haka bai. Jiya na ji wannan faston har yana faɗa ma wasu kiristoci da yake da Hausa yake wa'azi, yana cewa lalacewan Kirista ya kai lalacewa, Kirista ta yadda da musulmi ya yi fasikanci da ita. Duk lalacewar imanin Kirista a ce la ta yi fasikanci kuma washe da musulmi. Mana ba suka ja mana zagi ba? Eh, shi da motsa shi ne, an malace lalacewan, to lalacewan ta kai ga a ce ta buɗe jikin da musulmi, wai musulmi shi zai sadu da ita, ba Kirista ɗan wanta ba. Ba mu yi kamata mu faɗi haka ba? Eh, to ma haka kamata mu faɗa ma junanmu haka. Duk lalacewar musulmi bai kamata dinga bin 'yan arna ba. Bai kamata mu faɗi haka. Amma da muka taɓo su, sai su ma suke gaya mana, suke gaya mana. Addinin musulunci ya yadda ka yi wa'azi, ka ce ga hanyar gaskiya, ga hanyar kuskure, amma ka kama sunan wani ka zage shi, ka zagi naka, ka zagi na wani. Wazukan yanzu ba ka saka koma ba, a kira sunan wannan malamin a zage shi, a kira wancan a fitar da shi daga musulunci, a kira wancan wani yana kabari ma a zage shi. Akwai wani matashi yana nan na ga aboki yake, wani mai mushiriya suna ce masa waliyin singileti ko menene, haka yake zagi malamu cikin kabari, su Malam Albani, su Malam Jafar. Ina ruwanka da su? Kai zarafinka wani sina su. Yanzu an koma har da kiristoci, a zagi Kirista su zagi musulunci, a zagi Kirista su zagi musulunci. To wannan wani hukunci za ka masa? Sai ka je ka ce me yasa ka zagi musulunci? In ka kame mutuncinka sai wani ya abu nan. Yanzu kana son kada a zage ka, me ya kamata ka yi? Kai kar ka zagi wani. Akwai namiji kullum zagin matarsa yake yi, ya zagi ubanta, ya zagi mahaifinta, ya zagi mahaifinta. Abin da ya taro yawa, wata ran da ya zage ta ce ba dai ni ba, ba dai ni ba. To wa kenan? Ba dai babana ba. To baban wa? Ba fara kama hanya ba. To wata ran sai ta kai ga ƙiri-ƙiri za ta fito. Ba mutunci ba ne ka kama zagin uwar ko uban matarka.
Baka ba ma naka mutunci ba, ba ruwanka da addinin wani. Karantar da addini cikin zafi da nuna ƙiyayya baya shirya da mutane. Ba haka manzon Allah sama yi ba ko? Makocinsa yana zuba masa shara, shi shara zuba masa, kwashewa yake na zubarwa, kuma da safe ya gaishe shi. Makoci na kwana? Kuma mun ce salon manzon Allah sama muke bi. Makocinsa bai hudi da baya gaishe shi, yake cutar da shi, sai ji labarin ɗansa bai da lafiya, ya sallama, ya ce na son duba yaron nan, an ce bai da lafiya. Ya shiga duba yaron, ya masa sannu. Yaron musulmi ne? Ba musulmi ba ne. Manzo Allah shiga duba shi, ɗan makocinsa da makocin yake cutar da shi ba, bai taɓa ramawa ba, bai taɓa ramawa ba, sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi ba faɗa ya kawo shi ba, me ya kawo shi? Da'awa. Ya ma yaron wa'azi, ya ce ka karɓi musulunci mana. Wannan makocin nasa kuma shi ne tsaya yake ce ma yaron, gaskiya wannan mutum mutumin kirki ne, ka an same shi, ka an same shi. Dalilin shiryan yaron kenan, ya karɓi kalmar shahada kuma ya mutu da imani. Amma yau ka kama wannan ka zaga, ka kama wancan ka zaga, kuma a teburin da'awa na musulunci, kuma kana so a musulunta. Ana samun soyayya a gurin mutum ya yadda da kai ya karɓe ka ta hanyar zagi ne ko ta hanyar rarrashi? Sai da Aisha tana cewa akwai mutane da suke zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya san suna zaginsa, kuma shi ma ya faɗa mata cikin gida cewa wannan mutanen suna zaginsa. Amma sai ga wata rana wani ya sallama a cikin masu zagin nashi, manzo Allah zai ma shimfiɗa, babu abun shimfiɗa, sai cire mayafinsa, sai shimfiɗa masa, ya ce zauna. Aisha ta ce yau na ga ikon Allah, me zagin naka ka cire mayafinka ka shimfiɗa mishi? Eh, musulunci kenan, talla ake yi ba ramuwar gayya ba. Yau te kujerun malamai sun zama kujerun fada, ba kujerun da'awa ba, ba kujerun da'awa ba. Daga cikin malamai a yau akwai malamin da ko huɗu ban juma'a ne ba za ka taɓa jin ƙalar Allah ƙalar rasulu ba, sai dai a kamo wannan, a kamo wannan, har an mai da shi shafa labarin shuni. Matasa sai to yau fa za mu ji martani daga baki malam wane wane. To me kai mu wannan? Wa zai koyar da mutane addini in mun koma kan mimbarin faɗa? Wannan zagi wancan, wannan zagi wancan, wannan zagi wancan. Ina rumu da wannan? Saboda haka yan uwa, ba haka da awa take ba. To maƙiyin musulunci mu'anidin maridin galibi shi ke fitowa ya ci mutuncin musulunci. Yanzu an sha samun kafirai su ƙona Alƙur'ani, ai ko su ƙona shi, ya ɗauko ya ƙona ya yayyaga. Ai ba kowane kafiri yake haka ba, ai ko ba kowane kafiri yake haka ba. To shine mu'anidin, tsananin ƙiyayyar musulunci. Irin su ne Allah yake cewa abin da kuka gani suke a fili, abin da ke zuciyarsu ya fi wannan, ya fi wannan. Yanzu ya ɗauko ƙur'ani ɗaya ya ƙona, amma a zuciyarsa an da zai samu daman ya ƙona ƙur'anin duniya gaba ɗaya ma da yana so. Ba za mu fassara da haka ba. Wa ma tukfi suduruhum akbar. Allah ce duk iya da gani daga kafirai to ƙaramin ka gani, domin ya samu dama to babban ya fi haka. Mutumin da ɗauko ƙur'ani ya ƙona ƙwaya ɗaya, ashe yana dama kan ya ƙona ƙur'anin duniya, ashe zai yi. Saboda haka mai ƙin musulunci shi ke irin wannan. Wa hal hamalal munafiqina fi ghazwati Tabuka